Sunana Alhaji Sahabi na Barki, ɗan malikin mai martaba Sarkin Gwandu. A gaskiya muna tahiya da gwamnati, ba mu taɓa ganin gwamnati mai alfanu ba, mai taimakon jama'a, mai ayyuka, mai gyaran garuruwa irin gwamnati Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Ba mu taɓa ganin gwamnati irin ta. Domin kai in ka diba cikin shekara ba a ko cika ta biyu irin aikin da Ƙaura ya mana nan cikin garin Birnin Kebbi. Ƙaura har dai wannan titin na bakin gidana, ka diba yadda yake da faɗi da Ƙaura ya zo ya mai layi uku nan, uku nan, uku, motoci za su bi su wuce. Sannan ga security light Ƙaura ya sa ko'ina cikin garin Birnin Kebbi. Duk wanda ya taho, ɗan kwan biyu bai taho Birnin Kebbi, ya taho Birnin Kebbi yana ganin canji. Don haka mu ba mu taɓa ganin gwamnati irin ta Ƙaura ba. Alhamdulillahi, zakkuwar mai girman Ƙaura, taki da ya fara ba mu, ya fara ba mu inda aka buɗe gidan taki Kaddi, Kaddi, mazaɓar Kaddi an ka fara buɗe gidan taki. Ƙaura ya ba da taki, duk takin da ya bai kyauta ya bai, sai ya ba, sai babu ko sisin da kowa ya biya. Sa'alin nan an yi rabon shinkafa da taki. Haliru Abdu, hilin taro ne. Kowa ya zo hilin wasa ya ga irin dala-dala ta shinkafa da takin zamani power tiller da sola-sola.
da injimummuka,
Kowa ya zo ya ga waɗannan abubuwan da an ka tara. Ba mu taɓa samun gwamnati da ta yi mana irin haka ba, irin gwamnati mai girma Ƙauran Gwandu, Dr. Nasiru NUT Ƙaura, Ƙauran Gwandu, Comrade. Ka diba yanzu in ka tashi daga Bulasa, ka bi hanya, ka ce an bursa ka yi, ka bi ta bypass. Awa muna Saudiya wurin nan muke, da in dare ka bi wurin nan hasken wuta wa da kasan wanda a Saudiya. In ka ɗauko daga can Gwadon Gwaji, daga can Zauro, ka biyo ta cikin garin Gwadon Gwaji, ka ga, ka biyo nan har zakkuwa gidan gwamnati, ya ɗauka ya yanke, ya kuma yo wagga hanya ta da ta yo cikin gari. Akwai hasken wuta wadda ka san ƙasar Saudiya in ka ce ba a ɗauke wuta, haka Ƙaura ya mai da garin Birnin Kebbi. Sannan kuma mun gani irin ayyukan da annan shi na yi ma sauran local government, local government da emirate, emirate. Insha Allahu, Ƙaura ya ce ya buɗe aikin hanya a Koko zuwa Zuwa Zuru.
Koko zuwa Dabai.
Ya buɗe hanya daga Yawuri zuwa Ingaske zuwa Wara. Ana nan ana ta aiki. Duk abin da aka shi na nan yana yi. Kuma takwana Ƙaura ya ce yanzu ya sa hannu. Yanzu ya sa hannu. Dukiya kayan talakawa na, kuma talakawa zai ba su abinsu. Don haka mai girma Ƙaura, Allah ya saka mai da alheri.
Abin da ɗan adam yake yi, walau ko shi kaɗai ko tare da haƙƙin gwamnati, sai ya samu 'yan suka. Ana nan wasu can gefe suna suka gwamnatin Ƙaura. Ya za ka kamanta waɗannan masu suka?
Waɗannan masu suka, ai dama shi ko annabin Allah ya maƙiya kuma ya masoya. Don haka waɗannan masu soke-soke na banza da yi za su gani ga ƙwarai shan hurarsu. Domin Ƙaura da wanda ya zaɓe da wanda bai zaɓe ba, kowa nashi na ya mai da abin gami hannu guda. Don haka 'yan suka su dawo a tai tare da su. Allah ya riga ya ba wanda zai ba. Kuma wanda ya ba hina nan hina ma mutane ne alheri, da nashi da waɗanda ba nashi ba, kowa nashi na. Don mu gwamnati da mun ka hito, wallahi tun daga ta Garkuwa har gwamnatin Adamu Aliero, har gwamnatin Atiku Bagudu, har gwamnatin Sa'idu, mu gaskiya ba mu taɓa ganin gwamnati irin ta Ƙaura ba. Mu kan dai ba mu gani ba, kuma duka muna 'yan siyasa, muna tare muke da su, mun san su, amma wannan Ƙauran ya ƙaurar da mutane.
Na'am.
Mai girma ɗan maliki, waɗanda nasarorin da mai girma gwamna ke samu bai rasa nasaba da addu'ar da ake yi gare shi. Wani kira gare ka ga al'ummar jiha ganin sun ci gaba da addu'a don samun nasara akan ayyukan da ya ɗauko?
Alhamdulillahi, Ƙaura duk inda ka tai Kana iske ana mai addu'a, kana iske ana mai roƙon Allah. Duk ko inda ka tai, ni ban ga inda aka sukar Ƙaura ga irin malamai, yawa malamai alheri, yawa talakawa, kai ba wanda tunanin Ƙaura bai abin gaba, sai dai wanda ya bijirce mina dama shi wanda an mina yaki ko can yana nan da mina ci. Da ni da Alhaji Yahaya Makera na nan bai da wasu waɗanda suka ɗora yawo da shi bisa ga harkar shi shiga siyasan nan. Kuma ya ga alfanu ga mu da niya da Allah ya ji ƙan Alhaji Yahaya Makera da su Sani Zauro duka da Kesi ɗan Argungu. Waɗanga mun ga mun yi tahiya da Ƙaura wuri-wuri, mun ga Ƙaura kuma abin da ya shirya ya shirya alheri. Babu wanda ka cewa Ƙaura, kai Ƙaura tun bai ce ko yana takarar gwamna ba, alherin da shi ka yi ma mutane ba kaɗan ba. Ni dai ban san iyaka. Ni ban san iyaka alherin da ya ma ba. Ubangiji Allah ya bashi nasara shi koma tenuwa ta biyu. Allah ya kama za mu biɗi jama'an mu kuma su yi tsaye kamar yadda mun kai tsaye ga wancan lokacin.
Da ƙarshe, wace fata gare ka ga gwamnati ta Ƙauran Abdullahi Gwandu?
Daga ƙarshe ina wannan gwamnati ta Ƙaura Malam Abdullahi Gwandu, yadda ya faro da jama'a shi ci gaba da yin haka nan, shi ci gaba da taimakawa nan da yake taimakawa mutane. Kar shi damu da kowa, shi dai abin nan da shi kai kada shi fasa. Ta Ƙaura idan ya yi waɗannan huɗu, ya gama huɗu, nan gaba in Allah ya so Ƙaura muna fata shi muna shugaban ƙasa. Insha Allah.
A Kebbi ana maganar ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Gwamna Ƙaura ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun